Gaskiya ba za a saba ba. Ni da ke zan yi rayuwa ta, in babu ke ba zan rayu ba. Komai da duniya akwai lokaci, ba za ya canja ba. Ko za a ce komai akan ki samsam ba zan damu ba.
Assalamu alaikum.
Duk nasara ta ai tana gare ki, kin karɓa. Asalin su ka samu waje take son ka. Asalin su na samu waje take suna. A duniya ba abin da ya kai kai dace da masoyi.
Husi! Kawai tu. Kina ina ne? Kin ganki ko Husna? Daga kawai in hau sama in sako sai ki kuma sake dawowa ɗaki. Zan fa makara.
Kai yanzu baka ji ƙanshin turare ba.
Na ji ƙanshi mai daɗi.
To zuwa ne na ƙara gyaggyarawa. Na sa turare na ƙara ɗauri. Yanda ba na son idan ka fita wata ta ganka ta ji tana so ko kuma kai ka ga wata ka ji kana so.
Wai ke har yaushe zaki daina wahalar da kanki ne a kaina? Na farga na gaya miki. Ke ɗin dai ke kaɗai nake kallo. Wannan kyakkyawar fuskar ko fita ne in ma rufe idona ne ita nake gani. To ni Allah ya riga ya bani wannan, me kuma ne kuma zai ci gaba da ɗaga min hankali?
Gaskiya.
Ke ma kin san haka. Kin riga kin shiga bani. Kin san bana iya wa kaina komai saboda kin riga kin sangarta ni. Ki zo ki tattara ki sallame ni. In ba haka ba kin san ba zan iya fita ba.
To mu je.
Lallai. Menene haka kuma? Husna. Na tabbata na san abin da ya zo zuciyarki a yanzu. Ban hana ki wannan tunanin ba. Ba za ki dinga yin haƙuri ba? So ki sai kin ci gaba da tashin hankalinmu? Eh? Kina so kenan in fita cikin damuwa? Komai ba na Allah ba ne?
Na Allah ka yi haƙuri. Ba na fatan na ɓata maka ko da ina cikin mawuyacin hali. Wanda ban ma san inda kaina yake ba. Ka gafarce ni farin ciki na.
Sai kin min alƙawarin cewa ba za ki sake bujuro da wannan tunanin naki ba. Ba na so. Wannan kuskure ne. Mu bar wa Allah komai, komai na da lokacinsa.
Na ɗauka kuma zan kiyaye insha Allah.
To Allah ya baki iko. Oya, mu je ki sallame ni.
Shikenan mu je, na gode farin ciki na.
Da abin da kika san ki kammala mun ba kammala mun zuwa. Ko ba haka ba? Maganin mai lafiya. Me ya faru? Kin ga fa ƙarfe 10 yanzu ba ta yi. Kar in zo in makara.
Ni fa na yi tunanin ba ma 11 ba, 10.
Kin ganki ko?
To dai yanzu ka yi addu'ar ka.
Ai ko na manta ban yi addu'an nan ba gaskiya.
Kai kana nufin har yanzu ba ka haddace addu'ar nan ba?
Ba zan miki ƙarya ba, ban haddace ba. Amma tun daga ta a wayata ina biyawa ai sai in abin ko ba haka ba.
Shikenan, na san insha Allah zuwa gaba za ka haddace.
Insha Allah. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla aw udhalla aw adhilla aw adhalla aw azlima aw uzlama aw yujhala alayya. Ya Allah, ina neman tsarinka daga na ɓata ko a ɓatar da ni, ko na zame ko a zamar da ni, ko na yi zalunci ko a zalunce ni, ko na yi wauta ko a yi min wauta. To gara in zo in fyalle ko? To shikenan. Na gano ki.
Ba wani abu ba ne. Karatun da na saba yi ne ban yi ba ko? To, ina son ki, ina son ki, ina son ki. Ina miki so irin san da uwa take wa ɗanta. Shikenan, ko in ƙaro gimbiya?
Ni ma ina son ka. Shi yasa ba na son kai nisa da ni.
Ba za mu rabu ba insha Allah, muna nan tare.
Allah ya sa.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi tun daga duniya har can.
Amin.
To, kin ga ko an ci gaba da kirana. Ki haƙuri in fita. To masha Allah. Yasa ta kai da. Zan lallaba. Gashi zan fita. Har yanzu biki bani sautin abin da kike so idan zan da miki da shi ba.
Ka dawo min gida lafiya. Sannan kuma ka dawo da wuri. Shikenan.
Kawai. Tun na fata Allah subhanahu wataala ya dawo da ni gida lafiya. Sannan dai dawowa da wurin dai ta.
Gaskiya ka dawo da wuri.
To Allah ya bani iko.
Amin, Allah kai mun kai lafiya da mun kai lafiya.
A'a. Ki tsaya a nan. Ba kya ganin ranar da ta ƙwalle a garin nan? Ki fita ki ƙone? A'a, ni dai ba nan mun riga mun saba da abin mu. Kuma kin san Hajiya za ta iya kuwa ta sama. Kar ta ce ba ma jin kunya ana ta soyayya a gaban ta ko ba ka ba.
To amma ai ka bani ko ɗan can ma.
To makalkali. Na yarda. A zahirin gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Ashe ba za ki iya riƙe min alƙawari ba?
Ka yi haƙuri. Ni ma ban san lokacin da na tsinci kaina a cikin wannan yanayin ba. Na san duk yadda muka kai da son juna, dole ne mu rabu.
Dakata Husna. Ba na son jin wannan banzar magana daga bakinki. Ya ke furta rabuwa wai? Da ni? To bari in gaya miki. To ba wani da ya isa ya raba ni da ke, ba wani dalili da zai raba ni da ke.
Rabuwa ku ta zama dole. Ka zo ka sa ta a gaba. Inda kake shiga ba nan kake fita ba. To ko maye ne kai, ka ji na gaya ma sai ka rabu da wannan yarinyar tunda ta kasa sama min abin da nake so a cikin gidan nan. Mutukar ina numfashi kuma ni ce sanadin zuwan ka duniya ko, to dole ne sai ka rabu da wannan matar. Ka dubi dukiya Allah ya baka. Me ka nema ka rasa? Na ce me ka nema ka rasa? Amma ka liƙe wannan manyan yarinyar, Ta kasa sama mana jika a cikin gida? Ta kasa sama min jika da zan buɗe idanu in kalla in yi farin ciki?
Ki haƙuri Hajiya. Kamar yadda kika sani, haihuwa da mutuwa dukkan Allah ne. Idan Allah ya ƙaddara Husna za ta haihu, abin kamar yau ne.
Rufe min baki! Ba na son maganar banza. A so nawa nake kafa maka sharaɗi na a cikin gidan nan kake tsallakewa. To ina tabbatar maka da cewa sai ka saki Husna ko kuma ka ƙara aure.
Dan Allah Hajiya ki min adalci. A matsayina na ɗan da kika haifa, ki bani da Husna ita kaɗai. Gaskiya ba ni da ra'ayin mata biyu. Ba na jin zan musu adalci. Sannan Husna yarinya ce mai biyayya da ladabi. Idan na rabu da ita, samun irinta zai yi wahala a wannan zamanin. Matan aure suna wahala. Hajiya, na san za ki san haka.
Kai tafi can! Lokaci nawa? Shekara 5 fa ake magana. Ba kwana 5 ba, ba sati ba, ba wata 5 ba. Inda za ta haihu, ai da yanzu ta haihu. To saboda haka bari ka ji in gaya ma abin da ka sani ne in ƙara tabbatar maka da shi. Ka sani rankata kaf a danginmu ba juya ko? To saboda haka ba zai yiwu a zauna da juya a kasa sama mun farin ciki a cikin gida in buɗe idanu in ga jikokina ba. Ba zai yiwu ba. Dole ne a cikin biyu sai ka yi guda ɗaya. Ko dai a saki Husna ko kuma ka ƙaro aure. Bari ka ji in gaya maka, ina ƙara tabbatar maka da cewa sati guda na baka, ko ka kama matar da zaka aura ko kuma ka sake ta. Ka ji na gaya maka. Ba zai yiwu ba. Ni ɗana ba juya ba ne, kuma ka zauna da juya dole ne? Haka kawai? To kai ba za ka zama mai yankakken baya ba. Dole ina fatan sai na ga jikoki kafin in bar duniya. Kika ƙura min ido kike kallo na, ko za ki magana ne idan da abin da za ki ce ki faɗa. Ko ban isa ba ne in kafa doka a cikin gidana, tunda ku na haifi ɗana dole in kafa doka kuma a hau kai a zauna. Zancen banza kenan.
Asalin so ba za yi canja ba, da gaskiya ba za a saba ba. Ni da ke zan yi rayuwa ta in babu ke ba zan rayu ba. Komai da duniya akwai lokaci ba za yi canja ba. Ko za a ce komai akan ki samsam ba zan damu ba. Na san dukan mai haƙuri ba za ya faɗi ƙar ba. Duk nasara ta ai tana gare ki kin karɓa. Asalin su ka samu waje take son ka. Asalin su na samu waje take suna. A duniya ba abin da ya kai kai dace da masoyi. Ya Allah ina godiya da jarabawa. Kai ka jarabe ni ko da yaushe na godiya. Asalin so baya canjawa. Asalin so baya sauyawa. Asalin so ba a rabewa. Asalin so ni da kai ne. Asalin so. Asalin so. Duk mai biyayya a gun iyaye, tabbas yana da riba. Ko bayo ba wata ran zai samu alkhairi. Amma ni ta wata zam na kasa gane ta. Allah ka fidda ni a wanga hali.
Ina neman alfarma bisa hukuncin da na yanke. Na gama haɗa kayana. Tafiya zan yi. Kai man afuwa. Na sani za mu azabtu kafin mu cinye wannan jarabawar. Domin wannan mummunar ƙaddara ce da Allah ya jarabce mu da son junanmu, gashi kuma yanzu za mu rabu. Amma ina ganin hakan kawai shi ne mafita.
Me kike cewa Husna? Rabuwa? Dawa. Dama bakin da ya saba furta kalmar so a gare ni zai iya furta rabuwa? Kin san cewa rabuwa da ke me zai iya haifarwa a rayuwata kuwa? Ina mai tabbatar miki da cewa duk ranar da kika yi nesa da ni, to daga ranar ni kuma rayuwata za ta shiga cikin kundin tarihi. Dan ba zan iya jure kaddarar sanki da aka jarabce ni da ita ba, Husna.
Ni ma hakan ne za ta kasance da ni. Sai dai biyayya ga iyaye wajibi ce. Hajiya ta fi ni gaskiya. Ni ma uwa ce a gare ni. Ba zan yi jayayya da ƙudurinta ba. Dole ne ka ƙara aure ko kuma mu rabu. Duk abin da zai faru dole ne mu ɗauka saboda yana cikin ƙaddararmu.
Ba zai faru ba. Ki min haƙuri Husna. Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba ni da ki. Ki haƙuri ki zauna mu mutu tare. Zan nema mana mafita.
Ka manta sati ɗaya ne umarnin Hajiya? Ta yaya za ka nema mana mafita a cikin sati ɗaya?
Ki haƙuri. Zan jarraba. Ina dai so ki yi haƙuri ki rayu tare da ni. Ki kuma yi haƙuri da abin da Hajiya take miki. Ki jure. Na san da ciwo.
Kar ka damu. Hajiya ni ma uwa ce a gare ni. Ba na fushi da dukkanin furucinta.
Na gode. Ni na yi dace. Shi sa na ce ba zan iya kamanta ki da kowa ba. Domin ku na yi dacen mata. Ɗaya tamkar da dubu. Abokaina yana da dama sun ƙara aure amma bata sake zani ba. Ta yaya zan yi sha'awar haɗa ki da wata? Husna. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ta daban ce Husna. Ba ki da tamka. Ki koma ɗakin ki. Bari in ɗauko wayata a mota. Zan koma gurin Hajiya. Insha Allah za mu samu mafita. Ki dai ki mun fata Allah ya ba mu nasara.
Ni da ke zan yi rayuwa ta in babu ke ba zan rayu ba. Komai na duniya akwai lokaci ba za ya canja ba. Ko za a ce komai akan ki samsam ba zan damu ba.
Amma alaikum salam.
Hajiya da Allah ana neman yafiyarki. Ki gafarce ni idan na ɓata miki rai. Na san fushinki a gare ni ba ƙaramar illa ba ce. Allah subhanahu wataala ba zai yafe min ba. Matuƙar kina fushi da ni a matsayinki na mahaifiyata.
Ai ni da ka ganni nan babu ranar da zan daina fushi da kai matuƙar baka bi umarni na ba. Idan har zaka fifita matarka a kaina, dole ne in kwana da fushinka kuma in tashi da shi.
Allah shaida ne Hajiya. Matsayinki ba ɗaya ke da nata ba. Ke uwa ce da Allah ya sa aljanna ta za ta samu daga gare ki. Idan kin yi fushi da ni, dole ne in zama mara samun nasara abin da na zo nema a rayuwata ta duniya. Hajiya dan Allah ki ƙara min lokaci. Komai zai daidai da yardar Allah.
Kan ma ka ɓata bakinka, saboda kuwa dole ne ka yi abin da na sharɗanta a wannan lokacin. Ai kana ji da kunnenka. Kaga ku tunda ne rantsuwa babu sauran ɗaga maka ƙafa. Kar ma ka ɓata bakinka, ka ji na gaya ma.
Hajiya, dalili na Husna tana so na, tana min biyayya fiye da zatona, kuma tana kula min da ke fiye da dukkanin yadda nake tsammanin wata mata za ta kula da mahaifiyar mijinta. Idan na rabu da ita akan wannan ƙaddarar da Allah ya jarabe ta da ita, Allah ba zai yafe min ba bisa hakkinta da na ɗauka, tunda ba ta ɗora kanta wannan larurar ba.
Kaga, duk na sani tana da kyawawan halaye, sai dai kuma akwai abin da na rasa daga gare ta. Shi yasa na ce kai aure.
Amma shine ka gaza saboda kana son ka faranta mata, ni kuma ka munana min. Kaga kenan ai ta fi ni daraja a wajenka.
Ban san wadda zan samu ne ta yi min daidai da Husna ba, Hajiya. Ina gudun kada na auro wata matar na zo na kasa masa adalci. Amma a ɗan ƙara lokaci ƙalilan zan ci gita. Insha Allah.
Kaga ai lokaci na baka a baya. Idan har lokacin nan ya ƙare baka samu mafita ba, to ni da kaina zan zaɓa maka mata. Yawwa, saboda haka ka je ka ci gaba da uzurinka. Ina nan ina saurara daga gare ka.
Shikenan, sai an jima. Assalamu alaikum.
Yaya, wai dama kana nan baka fita ba? Ko dai Gimbiya ce ta manta kambu ne. Har yanzu baka fita ba?
Matsa mu wuce da Allah.
Kai fa matsala ta da kai kenan. Kullum cikin kunci. Allah ka daina irin wannan haba.
Matsa mana. Wai matsa da Allah zan wuce, kin tare min ƙofa.
Ai shikenan, ma ji magani.
Da Allah ki bani guri in fita. Ah!
Ai ka gama. Ma ji magani. Ai mata ma ji ta ki faɗa ma. Sai baƙin rai da baƙin hali. Ma ji magani. Kan ma ta.
A'a. Ramla,
Hajjaji ma shi kina nan.
ki ce kin shigo.
Wallahi.
Kun haɗu da mutumin ko?
Ba yanzu muka haɗu da shi sai wani ciccin kunu yake.
Ai ke dai rabu da shi. In Allah ya yarda komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Ni wai Hajiya anya ma matan nan ba shanye shi tai ba.
Shanyewa? Ai idan ma ta shanye shi za ta amayo shi. Ni ce fa uwa, ai abin da nake so dole a yi shi. Sai da an yi magana ya ce tana farantawa tana mene, to tana farantawa menene a cikin farantawa? Babu wani ɗan ƙarin wani abu. An aure ki ana ta zaune da ke da ki ciki ƙoshi.
Ƴan dugui-dugun nan a gansu suna yawo babu.
Yan jikoki yadda mu ma aka ban mu, mu ma mu babbaya. Kullum kwanaki suna faman tafiya, shikenan kana da ɗa baka ga ɗansa ba, me amfani? Ai abawa faran mace alkyabban mata. Ai sai kin shigo ko da ranta baya so, ko a yi tana nan ko a yi ta riga ta ƙara gaba.
Ana magana sai ce wai tana da biyayya, ana magana sai ce tana da biyayya.
Amma duk biyayya dai ai ta gaza ta wannan ɓangaren.
A'a.
Gobe ki fa faran mace. Kai.
Bari mu je mu ga me za a duba a kicin ɗin.
Wai ke bai sa ba ta son sa ɗan kunne, ki riƙa sa ɗan kunne mace sululu take yi.
Wallahi
Kai. Allah ka tabbatar min da wannan farin ciki nawa.
Da gaskiya ba za a saba ba. Ni da ke zan yi rayuwa ta in babu ke ba zan rayu ba. Komai na duniya akwai lokaci ba za ya canja ba. Ko za a ce komai a kan ki samsam ba zan damu ba. Na san dukan mai haƙuri ba za ya faɗi ƙar ba. Duk nasara ta aitana gare ki kin karɓa. Asalin su ka samu waje take son ka. Asalin su na samu waje take suna. A duniya ba abin da ya kai kan yi dace da masoyi.
Sannu Ramla. Sannu da huta.
Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ba kya ganin mutane nan ki bubbula musu ƙura?
Allah ki haƙuri. Na zo in ɗan gyara falon ne, idan babu damuwa ki koma ciki, na gama sai in kira.
Ta Allah ko? Eh lalle na fuskanci matan nan zaƙewar ki ta fara yawa. To ai har yanzu baki kama gidan ba. Ballantana ki mun iko daga dara. Yanda kika hana wasu shigowa, haka ke ma za ki fita ki ba da gurin wasu su shiga.
Na san abin da ke ranki kenan.
Kin daɗe kina min tozarci. Ba zan bata taki ba, domin komai na Allah ne.
Ke tafi can da guntun munafurcinki kamar ta Allah, amma munafurci fal ciki. An mallake mana ɗan uwa don sharri. To da sannu aniyarki za ta bi ki.
In dai aniyar mutum tana bin mutum, to ni na yarda ta wata biyu saboda aniya ta mai kyau ce, Allah ma ya sani.
Lafiya Ramla?
Wayo!
Me yake faruwa nake jin irin wannan hayaniya haka?
Wallahi gidan nan zan bari. Wallahi Hajiya gidan nan zan bari. Wallahi gidan nan zan bari. Wallahi gidan nan zan bari.
Husna, me kika yi mata?
Haka kawai ni wallahi na gaji da wulakancin matar yaya. Haka kawai ina zaune ta zo sai bule ni da kura take, bule ni da kura take, ta taka min kafa ta kwada min bulo. Ne mata magana shine take gaggaya min magana. Ai ba gida muka rasa. Tunda yaya auro ta shikenan ya daina kula ne.
Subhanallahi. In kika haka kin kyauta min kenan? Ki buɗe baki ki ce min kuna da gida? Kar ki ɓata hawayenki a banza, babu inda zaki sai dai ita ta tafi. Wannan ya zama dole in dai ina numfashi. Ke kuma ina so ki sani duk abin da kika taka daidai da ke nake.
Wallahi Hajiya ban kai da fara ba ma. Ta ce na bule ta da ƙura. Shi ne nace ta yi haƙuri ta koma ciki, in na gama sai ne mata magana.
Kin ga dakata, ni sharan ma bana so daga yau. Duk wata hidima da kike yi a gidan nan bana so, na yafe. Ki bar min yarinya ta sake. Ya ce a gona kamar yadda kike takaman mijinki ɗana ne, ita ma ya ce a wajena domin ko ƴar ƙanwata ce. Ke da ma auro ki akai kike ƙoƙarin rusa min zumunci kamar yadda kike ganin kin yi nasarar raba ni da ɗana, to baki isa ba, kin ji na gaya miki.
Ki gafarce ni Hajiya. Ke uwa ce a gare ni. Kina da ikon yin kowane irin hukunci a kaina. Ina da burin kyautata miki akan dukkan abin da kike so. Ko da zan rasa rayuwata wajen samun farin cikin ki. Dan Allah ki bar ni na hidima a gare ki. Wallahi ba ni da wani mummunan shiri a gare ku.
Kin ji irin wannan kisisina. To na ji malama, ni dai yanzu na gaya miki bana son komai, ki wuce ki bani waje.
Ni wallahi Hajiya kawai da ma ki nemo yar aiki.
Haka za a yi Ramla. Ke dai kwantar da hankalinki, gidan ma za ta bari gaba ɗaya. Ina amfanin baɗi ba rai. Ke baki makari da ke da komai ba, kin zo sai wata kisisi na faso a ido, ki duba ki gani ko za ta rasa rayuwarta, kina nema ki raba ni da ɗana. Zauna.
Asalin su ka samu waje take son ka. Asalin su na samu waje take suna. A duniya ba abin da ya kai kan yi dace da masoyi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abubakar. Abubakar. Haba Abubakar. Menene haka? Ya za ka zo ka jefa kanka cikin tunanin da babu gaira babu dalili? Ye? So ke ka sa kanka cikin halin damuwa ne? Kai da Allah ya taimake ka? Ka samu mata ta kirki, 'yar gidan mutunci, mata ya albarka, ba irin matanmu ba? Ko kana so ka ce min ita ma ta bi sahun namu matan ne?
Ibrahim, yadda ka san Husna har yanzu bata canja ba. Amma duk da haka ina cikin barazana gagaruma da take nuna cewa akwai yiwuwar zan iya rabuwa da Husna sakamakon umarnin da mahaifiyata ta bani.
Subhanallahi, ka rabu da Husna fa ka ce, Abubakar ka dawo hankalinka, kai tunani da kanka. A wannan zamanin irin su Husna kaɗan ne. Abubakar, kai shaida ne, aure na shida a rayuwa. A ƙarshe na zaɓen yi tsalle-tsalle na manta da babun in iskan matan nan.
Ba burin na rabuwa da ita ba. To amma bayan da zan yi ne, Hajiya ta tabbatar min da cewa ba za ta iya zama da Husna ba matuƙar ban yi mata kishiya ba. Saboda ita tana da buƙatar Husna ta haihu. Kuma ka san shekara 5 ɗin nan Husna ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Kuma an tabbatar da cewa matsalar daga gare ta ne. Shi sa Hajiya ta sa mata karan tsana. Maganar take yi lallai lallai Ko na rabu da ita ko kuma na ƙaro matar da za ta zauna tare da ita. Ni kuwa gaba ɗaya matan ma ni tsoron su nake ji. Ina ji a raina kuma cewa idan har na ƙaro wata matar na haɗa ta da Husna, asalin so da nake yi wa Husna ba zai bani dama ne adalci a tsakanin mata da zan haɗa guda biyu tare da Husna ba. Wannan shine dalilina. Ina neman shawararka. Ina ne mafita?
Har in za ka karɓi shawarata, ina da mafita.
Ta yaya haka zai yiwu?
Tabbas zai yiwu.
Ibrahim, ta yaya zan je gidan marayu na ɗauko ɗa ba tare da an gane ba? A yaushe kuma? A wannan shawarar ba za ta yiwu ba.
Tunda baka gamsu da waccan shawarar ba, akwai wata. Ka ƙara aure ko kuma rabuwa da Husna ya tabbata.
Ba zai tabbata ba Ibrahim. Wai ina ma na sani inda zan ga mata. Ni fa tun da riga na auri Husna, na manta da sabgar dukkanin wasu mata. Ba ma na iya ganin su, ba na gane su. Husna kawai nake iya gani. Husna nake wa asalin su.
Ka ga ai ga lokacinsu da ko da yaushe kake gaya min matsalan mata. Malam, ka bi mu kawai ka sha harka. Ka huta ka hole. Da yanzu kana nan hankalinka kwance, ka ga na fresh. Bana cikin damuwa dai a ɓangaren mata ne.
Wani tunani ne ya zo min. Da zai yiwu, da sai in samu wata matar na aura a cikin sirri ba tare da kowa sani ba. Na yi wasu 'yan dabaru zuwa wani lokaci, idan ta haihu ta ba da ɗan, na ba Husna a matsayin ɗanta, ko nawa ne zan biya.
To ai Abubakar, ka zo da tunani mai kyau kuma za a samu.
Wannan fa abu ne mai wahala. Ta yaya za a yi uwa ta ɗauki ɗanta ta bayar saboda za a bata kuɗi?
Malam, har in ka amince ka ba da dama, harka ce kawai ta kuɗi, in dai alat zai ƙara ya fasa waya, to an wuce wurin. Abubakar, yadda matan nan suka ɓaci da son kuɗi, tuni za a samu wadda za ta sanɓalo maka ɗanka dallele, ta miƙa ma shi, ta danna hon ɗin mota ta ƙara gaba. Kaga ka samu ɗanka na kanka, in ka danƙa Husna shi kenan sai ta riƙe, kai kuma ka san me za ka gaya wa Hajiya.
In dai hakan zai yiwu, sai mu magana da kai.
Duk sanda ka shirya, ƙofa a buɗe take. Ni na yi alƙawari da wata tana nan tana jira na ƙarfe 2, lokacin kuma ya ƙarato. Sabida haka ka ga tafiya ta kar a samu akasi a saɓa lamba.
Allah shirye ka.
Amin amin. Kai ma ka ga da ka yi haka da yanzu hankalinka a kwance ai.
Ba abin da ya kai dace da masoyi.
Da ka huta ya ɗauke da kura.
Ya Allah, ina godiya da jarabawa.
Allah.
Kai ka jarabe ni ko da yaushe, ina godiya. Duniya ba abin da ya kai dace da masoyi. Ya Allah, ina godiya da jarabawa. Kai ka jarabe ni ko da yaushe, ina godiya. Asalin so baya canza.
Ya Ubangiji na, muƙaddarin kowace ƙaddara. Ina neman agajinka daga damuwar da ta dame ni. Allah kai min kyauta daga abin da ba zan iya baiwa kaina ba. Ka fitar da ni daga ƙuncin da yake bibiyata dare da rana. Allah ka bani ikon cin wannan jarrabawar da ka ƙaddara mini. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hannanu ya Mannan. Ya Ubangiji, na yi tawassali da Annabi Muhammadu. Allah, na yi tawassali da Annabi Muhammadu. Allah, dan sirrin da kai wa Annabi Muhammadu. Allah ka amsa mini, ba ni da madogara idan ba kai ba. Ya Ubangiji, na san za ka amsa mini. Allah ka amsa mini.
Ibrahim, yau ku ne a gari?
Hafsa. Wallahi ga muna. Ya da fatan dai kina lafiya.
Wallahi ina da fatan dai ba ɓatan kai kai ba.
Ba zancen batan kai Hafsa.
Hanya kuwa ni dan duk tunani na wallahi ka manta da ni.
Hafsa kenan. Ya zai in manta da ke? Da na manta da ke ai da ba za ki ganni yanzu ba ko? Ina sane da ke.
Ina dai fatan wannan zuwan da kai alkhairi ne kaga.
Alkhairi ne. Insha Allah.
To shikenan, ina sauraron ka.
Na zo mana da wata kwangila ce, wata babbar kwangila, kuma na tabbatar da za ki ji daɗinta, za ki maraba da ita. Abokina ne yake da matsalar haihuwa Hafsa. Matarsa ba ta haihuwa. So yake samu wacce zai biya ta, ya aure ta. Idan ta haifa masa ɗa, sai ya karɓa, ya baiwa matarsa. Ke kuma sai a sallame ki, ki tafi abinki. Kin ga kin samu manya-manyan kuɗaɗe.
To fa Ibrahim, wannan wani maganan banza ne da na wofi ka zo mini da shi. Me nufinka? Nufinka na yi aure, sannan na je duk wahalar haihuwar da na sha, in na haihu sai na siyar da ɗana kenan, sannan na yi auren je ka na yi ka. Na yi na shiga na fito. Wannan maganan iska ne, kar ka ƙara zuwan min da irin wannan maganan nan gidan.
Haba Hafsa, ya kamata ki fahimce ni man, kakki mun haka. Harka ce ta arziki na zo miki da ita.
Wallahi tun da na ganka na ji a jikina ba alkhairi ne ka haka ba.
Hafsa,
Kaga da Allah dakata, ya ishe ka. Wannan ai rashin sanin ciwon kai ne.
za ki samu kuɗi Hafsa.
Da Allah can.
Hafsa, kakki mun haka Hafsa.
Ke. Ina yana yake?
Inda yana na aida kin gan shi ko?
Amma fa tambaya kawai ne. Amsa ya kamata kawai ki bani. Yana nan baya nan. Akan me zaki tsaya kina ja min magana?
Gaskiya bana jin daɗin wannan abin da kike mini. Ina fara buwa da ke ne saboda bana son mu dinga sa'insa.
Dan Allah, to da ke ni. Na ce ki da kyan. Zan da ku ne? Kin ga? Ki bi ni a hankali.
In ban miki hankali yau zaki iya yi.
Wallahi in ba haka ba sai na haɗa miki abin da baki isa kin tsira daga cikin gidan nan ba. Ko in sa ai waje da ke.
Duk kuma da kike gadara, to ni da Allah na dogara. Ke kuma da Hajiya kika dogara shine ki je ki gaya mata ƙarya da gaskiya ta zo ta ɗauki mataki a kai. Shine kawai ko? To na barki da Allah.
Ni da sarkin garinku na dogara? Sai ni da sarkin garinku na dogara? Me Allah? Hakki ga mana Allah?
Hello, salamu alaikum Ummi. Gani na zo ina ƙofar gidanku. Ok, to shikenan ina jira sai kin fito. Barka da fitowa, Gimbiya Ummi.
Dama ashe idanuwa na za su ci gaba da ganin ka?
Ya hutu?
Hutu yana gunku.
Ummi kin ɓuya ko nema na yanzu ba kya yi.
Ni kwa nake neman ka Ibrahim. Har fa daman aure na baka, amma gaba ɗaya ka ɗauke ƙafarka ga baki ɗaya ban sake ganin ka ba.
Ke dai Aisha ne kawai. Kina raina ko da yaushe. Damar hakan ce bata samu ba, amma yanzu gashi ai ta samu. Don haka Ummi na zo da buƙata gare ki.
Bukata kuma? To wace irin buƙata?
Alkhairi ne na zo miki da shi Ummi, amma har in kin amince.
Alkhairi kuma?
Ai gurin kowa ne ya samu alkhairi.
Gaskiya ne.
Wa ya ƙi samun alkhairi? Ina jin ka Ibrahim, faɗa min kawai.
Abokina ne yake neman matar aure, matashi ne kuma mai tashen naira a wannan lokacin. Matsala ɗaya ce, yana neman haihuwa ido rufe, amma da zarar ya samu abin da yake buƙata na haihuwa, to zai sauwaƙe wa ita wanda ta haifa masa ɗan. Ummi, dama ce ya bayar, ki yanka farashi yadda ranki yake so, kin ji gun da alkhairin yake.
Ibrahim, kanka ɗaya kuwa? Wani irin alkhairi kake magana auren je ka dawo?
Haba Ummi, daga alkhairi kuma sai ki kwaɗa mun mari Ummi, alheri fa na zo miki da shi.
Wallahi na tsane ka. Na tsane ka Ibrahim. Ba na buƙatar garinka, ka in sake ganinka a ƙofar gidanmu. Dan na fahimci kai ba mutumin kirki ba ne ba. Na ma fahimta cewa ka fara harka ma da 'yan mafiya masu son jarirai. To wallahi ka bar ƙofar gidan nan tun kafin na tona maka asiri, yanzun nan na sa motar 'yan sanda ta zo ta ɗauke ka ta tafi da kai.
Ummi, daga alkhairi kuma?
Maganar banza kawai, wannan ai munafurci ne.
Mafi a'ala a wajen ki, ki bi ni a hankali, in ba haka ba wallahi zaman gidan nan sai ya gagare ki.
Ke, wani irin iskanci ne wannan? Me kike gaya mata?
Yaya na, sannu zuwa.
Ba sanar da zuwan ki nake da buƙata ba. Me kike gaya mata?
Me kuwa kawai magana muke, tambayan ta ne ina kake.
Ajiya ta kika bata? Me zan miki?
Ganin ka nake son yi, ba dan uwana ba ne.
Ke dalla ni bana buƙatar wani kini biyu, bana son wannan iskancin da rashin mutunci. Dalla fice ki bani. Maza da Allah ki bar gurin nan.
Hajiya! Hajiya!
Gaskiya ban ji daɗin yadda aka yi mata magana ba. Ina ruwanka?
Wannan yarinyar ba ta da kirki.
Ka fi san yarinyar nan. Abin da za aka yi daban, abin da za ta je ta gaya Hajiya daban.
Ya zan dinga bari a riƙa miki cin kashi a cikin gidan nan, ko ba tare da na karɓar miki yanci ba? Ta yaya zan bari ki riƙa shiga damuwa? Kin san ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Idan ban karɓa miki yanci ba a gidan nan, wane ne zai karɓa miki?
Amma ka san me zai biyo baya? Gwanda mai sa in sa da ita da ta je ta gaya Hajiya.
Ko me zai faru sai dai ya faru. Dole in yi magana a kanki.
Gaskiya ni ban so kai magana ba.
Ba zan bari ina da raina ana miki ba daidai ba.
Ibrahim kenan.
Malama Salma.
Wata sabon gani.
Ni wallahi.
San da zuwa.
Ya wasannin ki da Malama Salma. Ya kike?
Kana gani na ka gan shi ai lafiya.
To masha Allah, haka ake so a yi. Ah, Malama Salma, dariyar me kike yi kuma? Me yake faruwa?
Mamaki nake, ni ma ya zo kaina.
Me kenan?
Abin da kake bi kake gaya wa kowa. Ka san dai ba ni bace ta farko da ka zo wajena, kafin ka zo kuma sakonka ya tadda ni. Jariri kake nema ido rufe.
Haba Salma, wannan ƙarya ce, ba haka ba ne. Gaba ɗaya ƙarya ne abin da suke faɗa, ko ɗaya babu wannan maganar. Kawai mutane ne da ƙarerayi irin nasu, amma ba haka ba ne.
Oh Allah ko?
A ƙwarai da gaske kuwa.
To ɗan jira na.
Shikenan.
Kai shi, bi shi, yaya kar ka dawo babu kafarsa a hannunka. Wallahi sai na gurganta ka. Marar mutunci kawai. Ku dinga bibiyar 'yan mata kuna neman dole abin da kake nema sai ka samu. Wallahi in baka yi hankali ba, mu da kake gani sai mun koya maka hankali. Ku tsararre kawai marar mutunci.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tubulbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng
Shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asalin so baya canjawa, asalin so baya sauyawa, asalin so ba a rabewa, asalin so ni da kai ne. Asalin so. Asalin so. Duk mai biyayya a gun iyaye, tabbas yana da riba, ko bayo ba wata ran zai samu alkhairi. Amma ni ta wata zam na kasa gane ta, Allah ka fi da ni a wanga hali.